Salam sallama ne ku mutane, Yakubu Muhammad ni ne nan ku gane. Ku dan matso da sauti sannan ku kasa kunne, ku dan ji shawara ta kan rayuwar mutane. Rayuwa ta yanzu ta zama abin tsoro, ni ta ban tsoro ban san me sauraro. Wuya ta saka ɗaki ko kuma a soro, zaka ga mutum ya zo wai shi dai toro. Ba da magani shine aiki na bararo, 'yan uwa ku biyo ni domin ku gane. Shaye-shaye shine farko da zana furta, ya zama ruwan dare maza har da mata. Birni da ƙauye, lungu da saƙonta, zaka ga samari har da 'yan mata suna shaye-shaye wai sunan sun birge. Faɗa idan ya kama su ne za su dage. Rikicin siyasa duk da su ake yi, wani gato ya zo ya sa su kan layi, ya ba su kuɗi su je su tada rikici ana yi dan dai ya hau kan kujera ta mulki. Ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su Turai, ya mai da namu sun koma 'yan ta'addai. Da ka faɗa gidan yara ɗauke ka kai, kare aka yi wa manya a ce saboda san kai. Shi ya sa muke tsoron mu fito mu faɗa, sannadin hakan mun koma 'yan baranda. Wasu mu barayi ne komai ya yi tsada, manyan mu su ne manyan barayin ai. Sun kwashe kuɗin ƙasa sun kwanta a kai, a saka ɓoye gaskiya saboda tsoron rai. Da ka fito faɗa a mai da kai marigayi, zuciyar mu ta gurɓace tsabar talauci. Shugabannin mu kowa sai cin hanci, a ba su kuɗin dala su cusa aljihu. Mu ko talakawa sun bar mu muna ihu, da ka fito faɗa a ja ka gefe ai sulhu. A baka toshiyar baki kai kuma kai yotsit, lokaci na zaɓen su taho kun ji yan kut. Su ringa manna ƙaryar aiki da mu zaɓe su, da sun ciko su koma gida sai 'ya'yansu. Su manta talakawa mu muka zaɓe su, mu muka ɗau adda da barandami a baya, amma a yanzu ba ma iya ko daga fatanya. Don haka matasa